Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, kun ga ga Sheikh Suleiman ibn Salim Allah Ar-Ruhaili hafizahullahu ta'ala yana magana akan waƙi'in da muke ciki yanzu. Kaga wannan rubutu da yayi yana cewa at-tauhidu yuhajam wal ilmu an-nafi' wa manhajus salaf yuqawam wa shirku yuzkar. Malam ya ce tauhidi a wannan lokacin yana samun attack, manufa ana kawo wa da'awar tauhidi a kaloli na ainihin farmaki, haka ma ilimi mai amfani da kuma manhaji na magabata shi ma ana ainihin kawo masa farmaki, ana ƙoƙarin a manufa ganin bayansa. Haka kuma ita shirka ana ambatanta a cikin kowane irin wurare. Yace kuma wal jahlu yunshar, kuma jahilci ana yaɗa shi. Yace wa ahlul ahwa yata'azarun, kuma ainihin ma'abota son zuciya 'yan bid'a kenan suna taimakekeniya tsakaninsu wajen yaɗa bid'o'i. Wa ahlus shahawat yatakatharun, haka ma ma'abota soye-soyen rayuka, manufa ma'abota shahawat 'yan bid'a kenan, su ma ainihin suna ƙara yawa, suna ƙara yawa a cikin al'umma. Malam yake cewa fal khairu kulluhu fi khatar, saboda haka shi alkhairi gabaki ɗayansa fa yana cikin haɗari a wannan waƙi'a da ake ciki, a wannan manufa wannan lokaci da ake ciki. Wa ahlul ardi jami'an ahwaja ma yakununa li da'wati tauhid, kuma mutanen duniya gabaki ɗaya suna cikin wani yanayi ne na mafi buƙatuwa wajen ai kiransu zuwa ga tauhidi wa sunna da kuma ainihin ita sunna ɗin kanta. Yake cewa wa antum ya ahlas sunna, kuma ya ku ƴan uwa ma'abota sunna, mas'ulun a faqumu bi da'watikum wajahidu wasabiru, wa man lam yastati' an yakuna musharikan fala yakun muthabbita. Mala yake cewa kuma ya ku Ahlus sunna, wannan aikin ku ne, wannan mas'uliyar ku ce ta kiran mutane zuwa ga tauhidi da sunna, ta tsoratar da mutane daga bid'o'i da shirkoki. Lalle haƙiƙa mutane suna buƙatar da'awan nan taku mai albarka, saboda haka ku miƙe, ku ci gaba da wannan da'awa, ku ci gaba da jihadi wajen kira zuwa ga tafarkin Allah, kuma ku yi haƙuri. Wanda bai kasance ya zamana ainihin mai taimakekeniya wajen yaɗa alkhairi ba, to kada ya zama mai ainihin a sacewa mutane gwiwa waɗanda suke ainihin tsayuwa akan wannan aikata alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya saka wa malam da alkhairi. Lallai haƙiƙa abin da al'umma suke buƙata shine kiransu zuwa ga tafarkin Allah, ba kiransu zuwa ga ƙato bayan ƙato a zo a yi katin zaɓe ko abin da yake makamancin haka ba. Abin da mutane suke buƙata shine lalle lalle su dawo zuwa ga tafarki na Allah Maɗaukaki, wanda shine tafarkin da ya yarda da shi, sa'annan kuma su saurari taimakon Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.